Sarauniya TV, tashar al'umma.
Wannan ma ai ba mai yawa bane, yanzu nan yanzu nan za ka ta sai ta Talatu, Talatuwa, yawa fito Talatu. Kin ga ruwan yau ba ma yawa, daga kin je kin sayar kawai yake da gida abinci. Kin gan shi leda ɗaya ne ma zan zuba miki, ba wani mai yawa bane.
Mama, wata ƙawata ta yi wata magana ɗazu a wajen talla.
Ta ce me?
Ta ce wai gwamnati ta mai da ilimi kyauta.
Ta rabu da ita, munafuka, ƙarya take miki. Wata gwamnati ce za ta mai da wani ilimi kyauta? Kin ga duk wannan faɗi tashi bar nake saboda ke nake yin shi. Yawa dan mu samu mu tsira da mutuncin mu, a ɗan tsinci ɗaya biyu a yar miki. Auren kin yi tashi haka za mu tafe mu ji kunya? A'a wallahi, in zaki zage dantse a nemi kuɗi, ki zage dantse a nemi kuɗi. Ruwan nan dai gashi na leda ɗaya ne. Da kin sayar ki dawo, kin ji ko? Kar ki biya wannan uban naki mai matacciyar zuciya, ke ba ki kashe taki zuciyar, mu taru mu zauna mu abin nan. A ƙarya take miki. Kawai ɗauki ki tafi. Ba wani abin nan wallahi. Ba wata gwamnati za ta ba da wani ilimi kyauta, in ka ɗanka ya karatu yanzu kuɗin ka ne. Tashi.
Kai Jume, ai mun ji abin da kika he ko? Saboda haka ka sha waya tafi makarkata ko? To ba za ki je ba. Ke, har ki tafi ki tafi gurin kyanu ko? Har kai kuma ka je ka ɗauka faranka ka tafi.
To ai makaranta dole ne a je.
Makarkatin banza? Sai ki sha ya za yi makarkata?
Makarantar ce ta banza?
To a radu ba za ki ba.
A'a, mu makaranta ba ta banza ba ce a wurinmu. Kaga.
Ba za a yi ba.
Saurara ka ji. Shanu dole ka kama saniya ka sayar ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, saboda mu mun san muhimmancin makaranta.
Handa ibani ma kai. Hai aradu ba za mu sai da ɓale ba. Hai ba za mu sai da duniya ba. Soke ba za mu sai da ita ba. Hai hukuma nan ɗan karsani ko kika hi a sayar ko saboda kana so za ka hi kuɗi ko? Hai to kwalelan ka to.
Dole 'ya'yanmu su yi karatu.
A dole ke?
Yi mana.
Hai to aradu kan hai aradu ƙaryan ki tahi ƙarya ko aradu kan. Handa ibani ma. To min ma in ja hata kiyo.
Kai kake ji, kai ka san abin da
Aradu kan. Hai kuma dole ne ka je hai ki je ki ɗauki sanda. Haka kurum sai ya karatu to ba za a yi ba to.
To wallahi sai an je makarantar, kuma dole ne a sai da shanun aje. Ku rabu da shi. Kai kar ka ki maganar mahaifi ce, ka je ka kula mai da shanun, ke ma ki ɗauki fura da nonon. Nonon ma da yake magana wani fura da nono, ko fa furar za mu sha mu a cikin gidan nan da tsala muke sha, ba ma a ba mu kindirman mu sha da shi, sai dai a je a sayar. Kuma wallahi in na zuce wata rana sai na sa dukkin farfasa koran a titi kin zubar da su, mu ga yadda za a yi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba.
Yara iya alan fagoro goro mai zaƙi nake muku tallansa.
Ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ai yara kare tallan goro ya.
Haba ƙawata, menene haka?
Dan Allah tsaya, sana'ar goron nan da ke ga nake yin shi. Wallahi Allah idan biki na tashi kaf angon nan sai kun yi mamaki wallahi tallahi.
Haba dan Allah, bai kamata ba ki ringa wannan yawon tallan kina ta ihu kowa yana jin ki. Kamata yake koma makaranta.
A ki ce min ka in yi to wai akwai mai baka ne da zaki ce min ma ka in yi sana'a?
Haba ƙawata, ai karatu gaske ne. Idan kika yi karatu komai zai zo miki da sauƙi. Ba fa abin da fa yafi ilimi fa a yanzu a halin da ake ciki.
Eh to ai kin san ne aure karatun danci ba in ne aure ai karatun danci ni na sani.
A'a, to in kika yi karatun ma in lokacin bikin ki ya zo babu abin da ba za ki ba.
Dan Allah dan Annabi ki daina wannan.
Kai ni ne ma wallahi ma da na tsaya ma nake biye ki ma nake kula ki ma na ma shiga sabgar ki ma dan Allah ki je ki.
A dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su
Salamu alaikum. Jummai! Jummai! Jummai!
Haba malam, wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hautsini kana ta wani ihu sai ka ce gani menene?
Ina yarinya nan Talatu take?
Au, na aike ta wajen nika.
Kin san Allah Jummai, ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafuncin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake ɗora wa yarinyar nan tallar ruwa, amma da na fita sai ki faki ido ki ɗora mata tallar ruwa.
Haba da Allah mai gida, ya kake so da mu ne? Eh, makarantar nan ta yi firamaren nan ko? Ta yaƙi jahilci. Kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan?
To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni ƴata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba, wallahi ranki zai ɓaci, da kake har ita zan saita ku.
Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma fa aro aka bamu muke zaune.
A haka wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki. In kuma kin ki, wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci.
Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kuɗin tallan biya wata da su na saya. Sannan kake ƙoƙarin ka ce ba za a dora ta. Wallahi ƙarya kake malam, a gidan da sai an yi to.
Baba. Wai kin san me yasa na dage nake so in yi karatu?
Sai kin faɗa.
Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma.
Kai kai kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah. Haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan niyyarki.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Dan wannan niyyar taki in har Allah ya biya buƙata, to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko?
Amin.
Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan da gidan Yohanasu. To yau ni za a ba zubi.
Allah umma.
Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta ba da rabi ta ce za ta ba da rabi, dan ni na sanya Hanasu ƴan rigima ce. Yawwa, ki gaya mata ki ce ta ba da kuɗin gaba ɗaya, amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi. Ina nan ina jiran ki.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri.
Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Farai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekara jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da ke kenan.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke. Ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifom da abinci. Buɗe akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga zaki ki ɗauko akwatin ki.
Wallahi ka bari mai gida. Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi, ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
Wallahi ilimin nan.
Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai ji gundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata biya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka bar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankali ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu bane.
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa. Ilimi.
Sarauniya TV, tashar al'umma.